Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗan uwa, za mu yi magana akan wannan issue ɗin da yake faruwa na wannan babban malami wanda ya yi furucin cewa in dai neman taimako ne, baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gani da yawa waɗansu ma sun nemi cewa ba mu ce komai akan wannan ba, meye ra'ayinmu, muna tare da shi? Ƙwarai da gaske muna tare da shi sosai. Duk abin da yake neman taimako ne, a nan ma nake so kafin na shiga cikin maganar, akwai Baba Impossible, dattijo ne mutumin kirki wanda mutanen Kano da ma Najeriya suna mai kyakkyawan zato, kuma tsohon kwamishinan harkokin addinai ne na jihar Kano, wanda ya jagoranci muƙabala da aka yi da Sheikh Abdul Jabbar. Ko shakka babu ɗan ɗariƙa ne. A ƙoƙarin kare ƙungiyarsa ya fito yana son ya siyasantar da wannan al'amarin. A matsayinsa na dattijo, Allah ya sa wannan saƙon ya je gare shi. Ya kamata ya gane harkar kwamishina ita ce take buƙatar siyasa, harkar kaza ita ce siyasa, harkar da ta shafi tauhidi, aƙida, ka sa siyasa don ka biya buƙatar wata ƙungiyarka. Wannan abun, Baba Impossible, ba za a haɗu da Allah lafiya ba, ba za a gama lafiya ba in aka hau wannan layin. Domin na ga yana cewa in dai duk malaman da suka sa aka yi muƙabala da Abdul Jabbar dama ba don wata manufa ta ƙiyayya suka yi ba, to wannan malamin shi ma a titsiye shi, sai an yi zama da shi. Sai ya sa sharaɗi, wai in ba a yi haka ba, to da in dai shi a gunsa muddin ba a yi haka ba, to abin da aka yi wa Abdul Jabbar ba don Allah aka yi ba, siyasa aka yi. A matsayinsa na babban mutum wanda ake jin maganarsa, idan ya jefo da wannan maganar ya dawo da waccan, ya kawo ruɗani na siyasa. Kuma dama su magoya bayan Abdul Jabbar fa suna zargin duk abin nan da aka yi siyasa ce. Kuma kai Baba Impossible, har da kai suke zargi, kai ne ma shugaban wanda suke zargi cewa siyasa kai. Idan ka faɗi haka, ya nuna cewa kai fa siyasar kai dama, ba annabin ka kare ba a lokacin da aka tsiye Abdul Jabbar. Kan me haka? Game da issue ɗin da wannan kalmar da wannan bawan Allah, ‘yan uwa, yanzu muna nufin dama ba wani haƙƙi da Allah ya keɓanta da shi shi kaɗai. Duk wani haƙƙin Allah annabi ma ya iya kutsawa ciki. Yanzu muna nufin Allah subhanahu wa ta'ala bai keɓanta da wani aiki da yake yi shi kaɗai ba. Duk wani haƙƙin Allah annabi ma yana ciki. Yanzu wannan ita ce soyayyar annabi. Haƙƙin Allah sai mun ce annabi ma ke akwai haƙƙin Allah wanda shi kaɗai yake ɓanta da shi. ‘Yan uwa, mas'alan ba da taimako, duk wanda yake neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam ba a irin neman taimakon da ake nema gurin kowa ba, a cikin wani al'amari wanda Allah ne kawai yake yi, ya zama mushriki. Wannan maganar da nake faɗi kwafo ta ne daga Alƙur'ani, ba tawa bace ba. Idan ma comment za ka yi, ka yi raddi ko ka zagi wannan maganar, ka sani ayoyi kake zagi. Kar ka ce ba a gaya ma ba, kuma akwai ranar da za a tsaye da kai. Zan ba da ayar da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙul, Allah ya ba shi umarni ya ce ƙul, ka ce da su ya Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ni kaina ba na iya mallakar wa kaina amfani ko cutarwa. Ɗaya. Na biyu, idan kana sallah kullum kana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Kai kuma ka dawo gefe ka ce ana iya neman taimakon annabi ma, ka fa ƙaryata wannan aya kenan. Annabi ya dafa Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya gulam, ya kai wannan yaro, ga wasiya zan baka, ka sani da kai da duk wanda ya ji, iza sa'alta fas'alillah, muddin zaka roki wani abu ka roƙa gun Allah, wa idza sta'anta, in zaka nemi tsari, fasta'in billah, ka nemi tsari gurin Allah. Yau ka zo ka ce ana iya neman taimako gun annabi ma, yanzu fa da annabin kake musu wannan kalmar da ya ga ɗan Abbas fa ka musa ta. Wani irin jahilci ne wai yanzu wawancin mu da jahilcin mu Ba iya sallah muke jahilci ba, har a tauhidi. Kuma me wannan katobarar da yake zagin Qur'ani, yake zagin wannan hadisan, wai kuma shine masoyin annabin. Kuma wasu wawaye su yi makabara ta ce ya ci gari tunda ya ce shi masoyin annabi ne. Yanzu in na ce ni masoyin annabi ne, ko sallah nake, na ce ni ko sujjada nake wa annabi, tunda na ce ni masoyin annabi ne, sai ku yi min kabara. Masu cewa annabi yana ba da aljanna ba sa iya bambance roƙo. To ana jin mun karanta, ka duba Kitabut Tauhid, za a ga kissa ta, ina jin ban manta ba, Usama da yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'ullaha an yaj'alni minhum, roƙan min Allah ya sa ni cikin wa'annan mutanen da ba za a yi musu hisabi ba. Ca yayi roƙan min Allah, ba na aljanna ba.